Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halittu da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Ranar Wanka.
Karatun tsangaya ko yawon almajirci hanya ce ta baɗa ilimin addini da ke da daɗaɗɗen tarihi a arewacin Najeriya. Irin wannan hanya ta baɗa ilimi ya fara ne tun lokacin daular Borno da kuma daular Sokoto ƙarƙashin Shehu Usmanu bin Fodiyo, har zuwa tahowan Turawan mulkin mallaka da kuma wannan zamani a wannan ƙarni. An rawaito cewa saboda ƙarancin malamai da littattafan karatu da ya haɗu da kwaɗayin biɗar ilimi ga ɗaliban wannan lokaci, ya sa uwaye na hannunta 'ya'yansu ga malamai da suka yarda da su domin su je su biɗo ilimi. Wannan salo har yanzu idan ka je garuruwanmu na arewacin Najeriya, kana iya ganin irin waɗannan ɗalibai suna bara cikin yanayi mara tsafta da kulawa, duk da sunan biɗar ilimi. A yau za mu tattauna ne da wani ɗalibi wanda ya fito cikin irin wannan karatu, amma kuma yanzu ya yi karatu irin na digirgir a karatun zamani. A wannan shiri na yau za mu tattauna domin mu fayyace asali da kuma amfanin irin wannan karatu, matsalolinsa da kuma yadda za a mishi gyara domin ya zo daidai da lokaci.
Ranar wanka.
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 Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Altine Basakkwace ne ke muku marhaban a cikin sabon shirinmu na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba a ɓoyen cibi. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke shama arewacin Najeriya tuwo a ƙwarya, wanda kusan za ka ga shine abin magana, shine abin tattaunawa, kuma wannan abi ya daɗe ana yin shi, kuma mutane suna tattaunawa a kan shi shekara da shekaru, amma dai ana ganin har yanzu ba a kawo wato hanya wadda ya kamata a ce an yi maganin shi kamar yadda zai taho daidai da tsarin zamani. Wannan matsala ita ce ta harkar almajirci a arewacin Najeriya, inda za ka ga yara matasa suna yawo kwarara kwarara, kwarkwado kwarkwado, kwarkwada kwarkwada misali, suna yawo da neman karatu da sunan karatu. Za su tashi daga wannan gari zuwa wannan gari, wani bi ƙarƙashin kulawar mallamai, wani bi kuma dai za su tashi ne daga wani gari zuwa wani gari ba tare da takamaiman a kula ko kuma tsari ba. Kamar yadda kuka lura ga matashiyar wannan shiri, yau ma za mu sake tattauna akan wannan magana, domin wata rana wani sati a wannan shiri mun tattauna da wannan magana, amma kuma yau za mu sake tattauna, domin kuwa mun yi kicibis da wani bawan Allah wanda ke da damuwa da irin abubuwan da ke faruwa, wanda har ya yi ƙoƙari ya tadda wani abu da aka ce ma foundation, wato Almajirci Education Foundation. Kahin in gwado muku shi kuma mu tattauna, mu heɗe biri har wutsiya akan matsaloli da kuma yadda za a ƙara inganta ko kuma a inganta wannan tsari ya kasance tsari wanda ya kamata a ce an bi shi kuma an yi shi, ko ba komai wannan tsari yana da asali, kuma idan aka bi shi za a samu babban ci gaba. Bari mu tambayi jama'a mutanen arewa kamar yadda mun ka saba. Shin wai su mutane ko kuma su 'yan arewa ya suke ganin wannan tsari na almajirci yadda yake tafiya yanzu, ya ganshe su ko kuma bai ganshe su ba?
Ranar wanka.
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 Gaskiya ban gamsu da shi ba. Don gaskiya almajiranci da yawon bindi bai da amfani.
Ai kowane local government ko kuma kowane gari mutum yake, ba a rasa malami a garin nan. Yana da kyau a ce wannan garin da yaro yake akwai mallamai waɗanda za su ɗaukar nauyin karatu ne, su karantar da shi da komi, ba sai an ɗauko yaro da wani ƙauye ba ko wani birni a zo da shi wani birni ya ta wahala.
A gaskiya da a ce karatun ɗaya za su tsaya, kuma ga mallamin da suke wanda ya zo da su, ma'ana daga inda ya zo da su, ya zan akwai abincin da suke ci, ba sai sun hito yawo gidajen abinci da gidajen mata da wuraren da an na asha suna neman abinci ba, wanda yake shi a sanadiyar da yaran ka faɗa wata halaka ta shaye-shaye ko wani al'amari wanda ba mai kyau ba. Ƙarshen ta ma mallamin da ya dawo da su sai kasance ba zai iya koma da su don sun riga sun hinjire mishi.
Ranar wanka.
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 Masha Allah. Kun dai ga irin yadda 'yan arewacin Najeriya suke kallon wannan tsari na almajirci. Kamar yadda muku alkawali, muna tare da bakuncin wani bawan Allah mai kishi na wannan harkar almajirci, kuma shekarar shekaru ya kafa foundation ko kuma mu'assasa wanda da sunan ƙoƙarin magance wannan matsala. Wannan bawan Allah shine Malam Usman Muhammad Modibo, wanda idan aka yi magana tsakanin jihar Kebbi da Sokoto da Kaduna, kai duk arewacin Najeriya dai gwargwado, idan aka tada magana ta harkar almajirci, kai har da ƙungiyoyin duniya, idan ana kirawowa domin a tuwo a tattauna harkar almajirci, to akan kirawo shi saboda irin rawar da ya taka. Malam Usman Modibo, mu ne muka barka da zuwa a cikin shirinmu na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba a ɓoyin cibi.
Masha Allah, Alhaji Altine Basakkwace.
To madalla, na tabbata ka san wannan matsala ce.
Ba shakka.
To kuma matsala ce wadda ya kamata mu 'yan arewa mu haɗa mu kanmu gaskiya. Shi yasa muka ce a Ranar Wanka ba a ɓoyin cibi.
Gaskiya.
Shin kayan mu shiga a wannan harka ta almajirci, mun tabbatar da tana da tushe na ƙwarai, amma kuma komi na da zamani. Za mu so kai muna bayani, shin wai wannan harkar ta almajirci menene ma'anarta kuma menene asalinta, kafin mu shiga zuwa harkar fa'idarta da kuma falsafa.
Masha Allah. To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a masu saurare, assalamu alaikum. Da farko wannan matsala ta almajirci wadda muka samu kanmu a cikinta a arewacin Najeriya, kuma a ɓangare guda muka ɗanɗani zaƙinta kuma muka ɗanɗani ɗacinta. Ina faɗin haka ne a matsayina na tsohon almajiri.
To, masha Allah.
Eh, na tsohon almajiri. Sannan kuma mun karanta, kuma mun fito a fili mun aiki aikace na shekara da shekaru a yau. To abin da kenan dai, almajirci in ka dubi ma'anarsa, kalmar nan ta almajirci kalma ce wadda take Balaraba kuma Musulma. Asalin kalmar ta Larabci ce, kuma wadda ake samu a cikin Musulunci. Kalmar almajiri ta samu asali daga cewa alhijira ko almuhajir. Ma'ana wanda ya tashi daga wani wuri zuwa wani wuri saboda wani hadafi. Amma a Musulunce, hijira tana da ma'ana biyu ko dalili biyu. Ko dai hijira domin gudu da addini, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi daga Makka zuwa Madina. In ta kama sai ta zama wajibi, in ta ayyana ga mutum. Sannan kuma akwai hijira ta zuwa neman ilimi. Addinin Musulunci ya faralta ilimi. Ya ce talabul ilmi farilatun ala kulli muslim.
Sannan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce itlubul ilma walau bisin, ku nemi ilimi ko da zuwa Sin. Saboda haka a tashi daga wani wuri a je neman ilimi muayyani na farilla wajibi ne. To kaga hijira ta shigo. Saboda haka ma'anar guda biyu ce a musulunci: hijira domin gudu da addini da imani, ko kuma hijira domin zuwa neman ilimi. To wannan kenan. Saboda haka almajirci tsari ne na wata dama da aka samar ga wanda inda yake babu damar yin karatu, ala tilas ya je shi nemo shi, Ya biɗo shi.
ya biɗo shi.
To wannan kenan. Kuma in haka ne ya sauke farali. Kuma malamai masana tarbiyyar musulunci sun nuna akwai dalili da yasa za a yi almajirci. Mashahurin malamin nan Ibn Khaldun ya yi bayani a cikin littafinsa Muqaddama, inda ya ce musulmi sun samu kansu a kan su yi hijira ta neman ilimi, su yi almajirci kenan, saboda dalili biyu. Dalili na farko shine domin kasancewa mutum yana zaune a wani muhalli wanda babu ilimin, babu karatun Alkur'ani, babu sanin addinin Allah a ciki, ilimin Islamiyya. Kamar misali mutumin da a ciki zaune cikin ƙauye ko cikin hamada inda babu mazauni na malamai da sauransu, ba makaranta, ko makiyaya da masunta da manoma masu zagaye irin su nomadic pastoralist, wayanda ba su iya aje malami ko babu damar yin karatu, to ‘ya'yansu zai zan wajibi mu'ayyani su bar wurin nan su tura su zuwa neman ilimi, su kai su. Ya ce kuma dalili na biyu, falsafa ta biyu, shine neman sahihin ilimi. Shi addinin musulunci addini ne wanda ke buƙatar ilimi sahihi. Sai kana da ilimi sahihi mai inganci, qualitative education, za ka iya yin addinin musulunci mai inganci, mai sahihi.
Gaskiya ne.
Saboda ko da akwai makaranta, akwai mallami, amma wanda bai da ingantaccen ilimi, to falsafa ta nuna cewa tilas ne wanda ya damu da addini ne ya tafi neman ilimin nan sahihi, ko kuma uba ya tura ɗanai ya zaɓi kai ɗan shi makaranta ko mallami sahihi da ke zaune a birni ko wani wuri. Wannan shine falsafa ta yin kuma wannan tsari wanda yake ya samu asali na a tura yara su je makaranta tun makaranta ta farko wadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina a Madina, wani ɓangare na karantar da yara a Suffa, wani ɓangare na masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yara ƙanana irin su Abi Huraira da Abdullahi ibn Mas'ud da sauran suna da yawa, ƙananan sahabbai sun zauna nan ana karantashe su. Wani lokaci Annabi ya karantashe su, wani lokaci manyan sahabbai su karantashe su. To wa'annan mafi yawan su 'yan ƙauye ne, ba 'yan Madina ba ne, sun zo sun zauna suna karatu.
Gaskiya ne.
Shi a tushe na almajirci, kaga asalin shi kenan. Kuma duniyar musulmi bata gushe ba tun wancan lokaci na farko, tana aiwatar da wannan tsari ila yawmina haza. Sannan a dukkan duniyar musulmi, sai dai musulmin da sun kai himma sukan inganta shi, su kyautata shi, har ba ka iya ganin matsala ciki.
Gaskiya ne.
Musulmin da sun ka rafashe saboda jahilci da talauci kuma da wauta, sai su kasa yin abin da ya kamata, sai tsarin ya lalace, ya shiga cikin matsala kamar yadda aka samu a ƙasar Hausa.
Ƙwarai da gaske. To, yanzu mun ji asali da tushe, kuma mun gano cewa asali da tushe mai kyau ne. Kuma ana yin shi duk ƙasar duniya inda musulmi suke. Sai dai nan ka riga ka bayani, shin ka gamsu da yadda ke tafiya ake ta da shi a Najeriya ko kuma arewacin Najeriya?
To kaga da farko dai shi wannan tsari na almajirci a gaskiya ya ba da sakamako mai kyau tun karo na farko, tun zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan da sun kai almajirci, ƙananan yaran nan, sahabban Manzo Allah, to ilimin su ya fi zurfi da inganci bisa ga 'ya'yan garin Madina. Su sun kafi saurin zama mallamai, kuma su sun kasance mallamai, saboda su duk sun yi devotion din rayuwarsu ga shi. Nan da nan sun ka zama malamai tun suna 'yan yara, kuma nan da suka same shi, kuma suka ci gaba da yi ne a matsayin profession nasu har abada.
Gaskiya ne.
Sauran kuma yaran Madina sun ka zama 'yan kasuwa da sauran da sauransu. Amma su tun sun to To wani abu kuma, An tabbatar da cewa mafi yawan manyan malaman addinin Musulunci, mafi yawansu, tun daga su Imam Bukhari da Muslim da a'imma, in ka ɗebe Malik, shi ɗaya ne bai yawace yawace ba.
Shi da abin da ɗaya kawai sun
To yanzu ai
Amma dukkan sun yawon neman ilimi, wasu tun suna ƙanana sun abin, kuma an ga fa'ida. Tsarin ya ba da fa'ida, amma kuma wani abu da ka son waɗi a nan ƙasar Hausa, to gaskiya
Ka gamsu da yadda ake tayar da shi?
Gaskiya akwai matsala. Abin da mun ka shiga mun ka yi, kamar da yake ni ce tsohon almajiri nake. Na yi karatu tun ina ɗan yaro a matsayin almajiri. Wa'annan abubuwan da na gani a cikin wannan tsarin, na ga wahala, kuma na ga rashin ingancin karatu, na ga rashin wato abin da masu ilimi ke cewa good atmosphere na neman ilimi, kusan babu shi, illa dai sai dai sadaukarwa da hankuri. Na ga yunwa, na ga ƙeya, na ga tasku da wulakanci da sauransu. To wannan kuma bai kamata mai neman ilimi ya samu wannan ba, domin abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Mafifitanku su ne 'yan makaranta na Alkur'ani da malamansa. To kaga sannan kuma Imam Ghazali, wanda yake na cikin malaman tarbiyya, yake cewa ai at-tarbiya hiya bassul fadila fi nufus tilamiz. Wato ita tarbiyya, abin da ake nufi da ita a Musulunci, cusa wato martaba, ka gina martaba a cikin zuciyar yaro, ya ji shina ji da kai ne, bai wulakanta, yana ganin abin girmamawa ne, kuma dole a girmama shi. To shine tarbiyya ta farko a Musulunci. Saboda haka wanda aka miƙa a irin sai ya yi bara ya ci, sai ya share kwali ya kwanta, tuwahi ne ƙazam, da yunwa kai ne.
ba a san ma inda zai
Kuma kun san cewa duk wanda bai da kyakkyawan cimaka, to bai basira. Balantana har da Alƙur'ani. Saboda haka in ka diba za ka cewa yadda ake gudanar da almajirci a yau a ƙasar Hausa generally da Najeriya da arewacin Najeriya, to kusan ya ma saba ma yadda asalin al'amarin shike, kuma shine matsaloli.
To madalla malam, nan kafin mu ci gaba za mu so mu gewaya ga mu tambayi mutane. Yanzu malam ya magana kuma ya tabbatar mana, kuma na tabbatar duk mai kallo da saurare zai yarda cewa tsarin da ake bi a arewacin Najeriya ba wanda ya kamata ba ne, ko babu komai akwai wulakanci, wanda kuma mai biɗar karatu, kamar da malam ya bayani, bai kamata ya sa mu kai ne cikin wannan hali ba. Nan abin da muka son mu tambayi jama'a kuma su ba mu ansa shine, idan ana son a yi gyara, shin wani irin gyara suke son ko suke ganin ya kamata a yi ga irin wannan karatu namu na almajirci?
Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka.
Gyaran da ya kamata a yi, gwamnati na ji ta taɓa shigowa kan wannan, aka ce za a almajiri school. Kuma gaskiya an yi almajiri school Sokoto, an yi ta Katsina, an yi ta Kebbi State, duka na gansu. Amma idan ka je wani almajiri school din, za ka isko ba waɗannan almajirai a ciki ba.
Gaskiya gyaran da ya kamata a yi, uwaye na farko su tabbatar da cewa idan za su kawo 'ya'yansu karatu, su tabbatar da cewa da abincin cinsu da kula da lafiyarsu da wurin kwanansu, ya zan uwaye sun ɗauki nauyin waɗannan abubuwa.
Wasu baran dai suna yi ne saboda tilastawa, ba su da ƙarfi, ba su da zarafi gidajensu. An san duk wanda za a yi a taimaka musu, ko da hakimansu, ko da ciyamominsu, ko da kansilolinsu, ko duk daidai gashi nan shugaba ko wani iri akwai, ko da mallaminsu na cikin shiya, a inganta shi, makaranta te da wasu abubuwan da za a ɗora bashi shi tarbiyyar da yara shi ba yara wani abu ya suna tuwa bara hakan ga shi kasa suna lalacewa da wasu abubuwa.
Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka.
Masha Allah. Malam, ka dai ga su mutane su kansu irin tunaninsu, irin tsari ko kuma irin gyaran da suke gani ya kamata a wannan tsari na almajirci wanda ka yi bayanin cewa bai daidaita ba ko kuma bai dace da yadda akan shi ba. Malam, muna bayani da kai kafin mu zo wannan. Ka nuna kai almajiri ne. Misali, ta wannan hanya ka hito, kila ka fara harkar almajirci ne har Allah ya sa ka iso cikin wannan abu, ya sa maka wannan kishi, kamar yadda ni bayani, har ka ƙirƙiro wani mu'asasa mai taimakawa Ga harkar karatun almajirai ko kuma almajirci. Za mu so ka faɗa mana, ka ɗan mana ɗan bayani akan wannan mu'assasa taku da irin kuma nasarorin da kun kai domin kawo gyara ga irin wannan tsari ko kuma domin rage matsalolin wannan tsari na almajirci.
To, masha Allah. Kaga da farko, a kasancewa mu dai wannan almajirci mun isko gidajenmu suna yi, uwayenmu da kakanninmu, kuma mun tai an kai mu mun shiga mun ga irin daɗin shi da wahalarsa da sauransu. Kuma Allah ya taimake mu mun yi karatu, mun je har jami'a. A jami'a ma binciken da na yi kenan. Kuma mun karanci tarihi na yadda al'amarin yake, kuma mun dudduba bayanan da malamai masu bincike da jami'o'i, musamman Jami'ar Ahmadu Bello, Allah ya saka mata da alheri, ƙarƙashin Arewa House, sun yi bincike, bincike mai kyau. Kuma malamanmu mu'asirai irin su Farfesa Galadanci, Allah ya saka mishi da alheri, ya yi ƙoƙari ƙwaran gaske wajen zurfafa bincike ta yadda za a fuskanci. To, wa'annan abubuwan sun sa ni a matsayina na almajiri, tsohon almajiri, na ga ya kamata, na fahimci akwai matsala, kuma na ga akwai buƙatar yin gyara. Na fito, ina jin tun 2002.
2002 kenan.
Kuma na jawo abokan aiki, 'yan uwana almajirai, muka asasa wani abu da ake kira ƙungiya ko mu'assasa tallafawa karatu almajirci, da nuhin mu samu wata kafa ta da'awa cewa a zo a yi gyara, mu faɗakar da uwayen yara da gwamnati da duk mai hannu a wannan lamari cewa a zo a yi gyara. To kuma alhamdulillahi, ina ganin daga wannan lokaci, waɗannan shekarun, da yake wannan ƙungiya ce wadda muka yi kawai ta irin ƙananan mutane almajirai don su yi da'awa su lurar. Alhamdulillah, mun lura ƙwarar gaske.
Alhamdulillah.
Mun lura. Kuma ina jin daga cikin shawarwarinmu, kuma waɗanda ai kamata su saurara, uwayen yara da wasu sun jiya, malamai wasu sun jiya, sarakan ƙasar nan mun ziyarce sun jiya, kuma hukumomi, musamman gwamnatin tarayya da wasu gwamnatocin jihohi, sun saurari kiraye-kirayen da muka yi, kuma sun shigo wajen yin gyaran. Mu a hannu guda muna luraswa. Sannan a hannu guda muna ganin wasu jihohi a ƙashin kansu irin Sokoto, sannan kuma ita gwamnatin tarayya ta fito da shiri na kawo tallafi na gyara a cikin sha'anin almajirci. Gashi nan ana ganin ta gina makarantun ne, tsangayoyi, kusan dukkan arewacin Najeriya an gina tsangayoyi manya da ƙanana. Kuma an samar da littattafai da manhajar karatu, kuma an samar da kayan wurin kwana da katifu da abubuwa da yawa, wanda yake su kuma jihohi ana sa ran su ba su tasu gudunmuwa ta wajen ɗaukan ma'aikata malamai da kuma samar da abinci da ɗaukan yara, enrollment ɗinsu, domin a ci gaba da samar da wani yanayi sahihi na misali wanda za a yi karatun almajirci cikin martaba da daraja da inganci ba yadda yake ba.
To malam, nan me za ka ce ga mutanen da ke faɗin cewa waɗannan makarantun ne da aka yi, kusan yawanci waɗannan almajiran na ƙauye da ke yawo rangadi da sauransu, kusan yana da wuya su samu kansu cikin irin wannan makarantun ne da aka
Waton kusan dama matsalar shine uwayen yara waɗanda ke da sha'awa kan wannan suna da jahilci da talauci. Sannan malamai agalabiya, ban ce duka ba, waɗanda sun ka samu kansu cikin wannan sana'a, su kansu suna tare da wani jahilci irin nasu. Sannan suna tare da talauci na rashin tanadi wanda ya kamata. To, amma wani hannu guda kuma suna amfanuwa da ruhi da martaba waɗannan almajirai. To, kasancewa wannan, dama shi ɗan adam maƙiyin abin da ya jahilta na. So ina ganin jahilcin da tare da uwaye da jahilcin da tare da malamai da rashin kafa'a isuwa yin waɗannan abubuwan da ya kamata, da kuma ita kanta gwamnati har yanzu na ta ja waɗannan mutane, domin ƙasar ga dai mafi yawan mutanen ƙasar ga, musamman malamai, waɗannan suna saurara ma sarakai, suna saurara ma gwamnati. Ina jin idan gwamnati ta sassauto ta jawo uwayen yaran nan Da malaman nan aka lurar da su, to ni ina ganin ba a da wata matsala, domin yanzu abin da ke ƙasa, mafi yawan malaman nan da ke makarantar almajirci kusan suna jiran su samu tallafin gwamnati da taimakonta.
To yanzu dai wannan dai kamar da kowa ya fahimta, matsala ta irin yadda ake tafiyar da su ba tare da tsari, ba tare da taimako na abinci da wurin kwana da kula da lafiyarsu ba. Yanzu me a shawara da za ka ba al'umma mutanen Arewa bisa ga wannan tsari domin a ga cewa an samu maslaha?
Alhamdulillah, a gurguje, na farko, ire-iren mu da muka ji muka gani ko muka fahimci cewa akwai matsala, mu dage, mu yi hankuri, mu ci gaba da da'awa da lura da jama'a.
Gaskiya ne.
Aiki ne mai faɗin gaske. Sa'ilin nan sannan kuma ita kuma gwamnati ta taimaka wajen aiwatar da abubuwa biyu. Waɗannan makarantun ne da ta hito da su na misali, to kada ta waiwaya baya, ta ci gaba ta yi implementing ɗinsu, ta aiwatar da manhajar da abubuwan gaba ɗaya da ya kamata. Ta sa jihohi da gwamnatin tarayya su yi ƙoƙari su yi aiwatar da wannan. Na farko ke, na biyu ke. Na uku, komai na duniya in ba shi da doka da oda, to bai tafiya.
Gaskiya ne.
To ƙungiyoyi irin na NGO irin namu da hukumomi, musamman 'yan majalisar ƙasar nan na jihohi da gwamnatin tarayya da masu hannu a lamarin al'amura na sha'anin ilimi, mu haɗa hannu mu fito da wato doka da oda a cikin wannan tsari. Misali, kila a yi proposing ɗin bill wanda zai nuna role ɗin uwayen yara da role ɗin mallamai da role ɗin gwamnati da kuma attajiran ƙasar nan.
Almajiri ya Hausa ta ɓace, mai Turanci ya buga. Wato kamar dai kana nufin kowa a haɗa mishi abin da zai rawar da zai Taka.
rawar da ya kamata ya taka.
Uwaye a haidar musu tasa rawa. To ai uwaye kan kowa ya san rawar da zai taka shine idan Allah ya bashi ɗa, to ya kula da shi kamar da ya dace. So sai dai
To wani lokaci idan babu doka, kamar yanayin ƙasar da take da jahilci da talauci, to in babu dokar da za ta nuna cewa mutum ya yi laifi, ba ka iya hukunta shi. Domin wannan abin da ake wa ƙananan yaran nan laihi ne wanda ya cancanci a yi hukunci ga uban yaro ko ga mallami ko ga wanda ya wulaƙanta shi.
To, madalla, malam, mun koro bayani kuma lokaci dai ya riga ya yi halinsa. Masu kallon mu, mu, Altine Basakkwace ke muku ban kwana a wannan shiri. Amma dai kahin nan, malam, mune muka godiya bisa ga damar da ka samu ka zo, kuma da fatan wata rana idan muka gayyato ka kuma za ka samu.
Insha Allah.
Masha Allah.
Mun gode da aka ba mu wannan dama.
To madalla. To masu kallon mu, sauran mu, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri, inda yau muka tattauna akan tsari na almajirci da kuma ƙalubale da yake fuskanta a arewacin Najeriya. Altine Basakkwace ke cewa mu haɗu wani sati inda za mu sake ɗauko wata matsala ko kuma wani ci gaba wanda ya shafi arewacin Najeriya domin mu tattauna domin samun ci gaban arewacin Najeriya gaba ɗaya da kuma Najeriya. Kamfanin Northern Communication and Media Service ne ke ɗaukar kawo nauyin kawo muku a kowane sati.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.